Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan yaro ɗalibin Malam Sa'idu Mai Kwano tataccen maƙaryaci ne. To yanzu mu muna wannan yaro ya taho ya yi bidiyo ya ce yana wurin jami'an tsaro. Mun yi tattaki mun tai har CID. أعوذ بالله السميع العليم من الشره ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A saƙo na gaugawa zuwa ga mahaukacin Mai Kwano. Wannan ƙarya da yake yi, ƙarya ce yake yi, ƙarya ce yake yi. Amma ni Murtala Bello Asada ina bashi saƙo da Allah ya faɗi a ina ne yake, domin gashi mun fito mun zagaya, yayi ƙarya ya ce yana wurin jami'an tsaro. Jami'an tsaron CID kakab ba su gan shi ba. Mun je mun zazzagaya ba mu san a ina yake a jihar Sokoto ba. Har yanzu bai bugo muna waya ba, bai aiko muna saƙo ba. Abin da ya sa muka ce majalisar mai alhorma sarkin musulmi, saboda matsalar tana da alaka da ita. Domin shi Babba Hotoro a matsayi ne na bakin jahili, ko da mun kure shi da hujja, to majalisar sarkin musulmi za ta ce bata ɗauke shi malami ba. Amma idan aka samu saƙo da gare ta, to tunda har baƙo ne ya zo Sokoto, ni Murtala Bello na jaye kowane irin sharaɗi. Daga nan yanzu zan je hilin sukuwa, don haka in ya samu jami'an tsaro na ɓangare ne, ina jira ne zan buɗa mai littattafan da ni ambata in aza hannu ne in karanta mai. Na faɗa cewa matsala ce da an yi ijima'i a kanta. Na ambaci littattafai, na ambaci shahi. Ni na aza mahaukacin Mai Kwano ɗauku littafi zai yi ya buɗa ya ce a gwada mai, ashe jahili na bai yi karatu ba. Saboda haka ni Murtala Bello, sharaɗin da akwai na majalisar sarkin musulmi na jaye, na jaye, na jaye. Don haka yanzu muna son don Allah ya yi bidiyo labi yadda muka yi ya faɗa muna yana wuri kaza. Duk inda yake a Sokoto za mu same shi, saboda yanzu ba mu san inda yake ba. Ya koma cikin wani ɗaki ya kama zage-zage. Ai ba zage-zage za ka yi ba. Ka ce za ka zo Sokoto, kuma ka ce ka zo Sokoto, to me ya kamata? Abin da ya kamata ka rubuta takarda ka kai majalisar sarkin musulmi cewa kana son kai zama da mu. In ma ba su baka dama ba, sai ka yi bidiyo live ka ce ba su baka dama ba, don ni na san ba su ba jahili dama. To yanzu na jaye ma sharaɗin, na jaye ma sharaɗin. Yanzu abin da ɗaya muka so mu san ina kake. In kuma mu ka kasa faɗa muna inda kake yanzu nan, daga nan mun bar nan za mu je hilin su kuwa, saboda ba mu son wani masallaci kila ko wanda yake da ɓangare da mu ko wanda yake da ɓangare da waɗanda sun ka gayyato ka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa, ga abin da muka tsinta yanzu yanzu a social media. Ana ta kiran wannan bawan Allah a waya baya ɗagawa, to amma ga saƙon da ya saki a social media. To in Allah yadda mun yi farin ciki sosai da samun wannan saƙo na cewa ya janye, amma dai bari ku ji daga bakinsa ku ji komai.
Wani masallaci kila ko wanda yake da ɓangare da mu ko wanda yake da ɓangare da أعوذ بالله السميع العليم من الشره ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A saƙo na gaugawa zuwa ga mahaukacin Mai Kwano. Wannan ƙarya da yake yi, ƙarya ce yake yi, ƙarya ce yake yi. Amma ni Murtala Bello Asada ina bashi sako da Allah ya faɗi a ina ne yake, domin gashi mun fito mun zagaya, yayi ƙarya ya ce yana wurin jami'an tsaro. Jami'an tsaron CID kakan ba su gan shi ba. Mun je mun zazzagaya ba mu san a ina yake a jihar Sokoto ba. Har yanzu bai bugo muna waya ba, bai aiko muna sako ba. Abin da ya sa muka ce majalisar mai alhorma sarkin musulmi, saboda matsalar tana da alaƙa da ita.
Domin shi Babba Hotoro a matsayi na bakin jahili, ko da shi da hujja, to majalisar sarkin musulmi za ta ce bata ɗauke shi malami ba. Amma idan aka samu sako da gare ta, to tun da har bako ne ya zo Sokoto, ni Murtala Bello na jaye kowane irin sharaɗi. Daga nan yanzu zan je hilin sukuwa, don haka in ya samu jami'an tsaro na ɓangare ne, ina jira ne zan buɗa mai littattafan da na ambata in aza hannu ne in karanta mai. Na faɗa cewa matsala ce da an yi ijima'i a kanta. Na ambaci littattafai, na ambaci shahi, ni na aza mahaukacin mai kwano ɗauku littattafai.
To jama'a, alhamdulillah, ga saƙon da Murtala Asada ya saki yanzu yanzu cewa sharuɗan nan da ya gindaya ya janye su. Da haka yanzu a shirye yake a yi zama, kuma ya ce zai doshi filin sukuwa. To in Allah yadda yanzu jama'a za ku gama a filin sukuwa, za mu haska muku wannan bidiyo daga filin sukuwa. Za mu je tare da jami'an tsaro kamar yadda muka yi alkawari, za mu kuma mu haɗu da shi a filin sukuwa. Sannan idan zaman za a yi shi a nan filin sukuwa, yadda jami'an tsaro suka tsara za a yi shi a nan. Idan ba a filin sukuwa za a yi zaman ba, wani wuri ne daban, nan ma jami'an tsaro za su nuna mana. Amma yanzu kafin kashe, ɗan sako na gajere ne, bari in sake kiran wayarsa, ya ce ba a kira shi a waya ba. Ga lambar Murtala Asada shine 070 36.
Currently switched off. Please try again later.
To ya kashe. Da Allah jama'a ku taya mu kiran lambar. Kun ga lambar Murtala Asada ya kashe wayarsa. Ya kashe wayarsa. Da Allah duk wanda yake da wata lambar ba wannan ba, wanda yake da wata lambar ba wannan ba, da Allah maza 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 ya turo mana da ita mu kira. Wacce nake da ita 070 36 30 65 09. Wannan ita ce lambar sa ko ba ita bace jama'a? Kun ga ya ce ba a kira shi ba, ashe wayar yake kashewa. Ga lambar tasa nan 070 36 sai 30 sai 65 09. Wannan ita ce lambar da muke kira yanzu muke samun ta a rufe. Bari mu sake kira ku ji.
Your customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To yanzu kai Murtala ka fito duniya ka gaya mutane. To bari mu je kuma can abin nan din. Bari mu je can filin sukuwa da ya kira. Za mu je can filin sukuwa. Ya ce zai tafi filin sukuwa. Za mu je can mu lalubo shi insha Allah ta'ala. Yanzu dai ya kashe wayar wannan. Ga wayar, idan kuma da wata lambar ba wannan ba a nuna mana.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again.
Jama'a kun ji Murtala Bello wayarsa a kashe? Haka Malam Musa Lukuwa, Malam Musa Lukuwa shi ma wayarsa a kashe. Bari ku ji lambar Malam Musa Lukuwa. Bayan na kira Murtala ta shiga ya kusa sau 10. Na kira Malam Musa Lukuwa ya fi sau 5. Dukka ba su ɗaga ba, yanzu duk sun kashe wayoyin nasu. To abin da ya faɗa na ƙarshe na cewa a je filin sukuwa, yanzu za mu tafi filin sukuwa.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please
Ga lambar Malam Musa Lukuwa ita ma tana kashe. Amma dai yanzu ku bar mu da Murtalan.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Kun ji jama'a? Kuma na ga jama'a suna shaida cewa ba wata lambar kenan. Ba wata lambar dai. Don haka yanzu mu haɗu a filin sukuwa kamar yadda ya faɗa.
Ga mu a hilin sukuwa garin Sokoto, gurin da Malam Murtala Asada ya ce yanzu haka suna ciki, cewa Malam Baffa ya shigo domin su tattauna akan abin da ake magana na tattaunawa kan abin da ya shafi wannan muƙabala ɗin. To ga mu dai yanzu a hilin sukuwa, ga abubuwan da muke gani da cikin hilin sukuwa. To ba mu sani ba ta wani ɓangare shi Malam Murtala yake. Ga mu dai muna tunkarar babbar rumfa inda ainihin duk wani taro dai a nan ake yi. Ga wannan karama inda ake tsayawa za a yi jawabi. Ga babbar rumfa din da mun dai ga wasu 'yan ƙwallo suna dan tattaunawa su kamar 'yan ƙwallo ne haka ba.
A taƙaice da yanzu ga mu a wannan wuri kuma ga abubuwan da muke gani a ciki. To za mu ɗan yawato da cikin hilin sukuwar ne don mai kallo ya tabbatar cewa wayannan mutanen ba gaskiya suke faɗa ba. Sai mu ɗan shiga ta haka mu gani, mu ɗan yawato daga ciki. To hilin sukuwa dai gashi hali yanzu wanda duk yake garin Sokoto zai iya zuwa, ga wanda suke cikin hilin nan suna ƙwallo ne, suna wasannin su duka. Ga yadda ganin har can ƙarshe wasanni ake na ƙwallo, babu wani alamun wayannan bayan Allah da muke tsammani. Mu dawo tana haka, ga wata mota can ma tana aikin ta, za mu iya haskuta mu ganta kamar masu aiki ne irin ma'aikatan hanya. To ba mu san wani ɓangare daga hilin sukuwa din ba, ko hilin sukuwar kala nawa ce a garin Sokoto. Masu bibiyar mu dai a wannan shafi na Malam Baffa da kuma BYJ, za mu iya in akwai wata hilin sukuwa wadda ba mu san da ita ba, sai ku ɗan taimaka mana ku sanar da mu da Allah. Ga mu dai garin Sokoto muna jiran wa'annan bayan Allah, kamar yadda ya ce ya janye wa'annan sharuɗan nashi na cewa sai an kawo takarda daga gidan sarki. To wannan ya ce ya janye, to muna nan kuma mu muna ta ƙoƙarin mu gashi. Ga mu a hilin sukuwa babu kowa. To kamar yadda kuke gani, za mu sake fita daga hilin sukuwar mu je mu ci gaba da namu tsare-tsare kamar yadda muke. Dama ya ce ya tabbatar mana cewa yana hilin sukuwa, ga mun zo hilin sukuwa kuma ba mu gan shi ba. Wannan shine hilin sukuwa, ga muna fita domin mu ci gaba da ainihin tsare-tsaren abubuwan da ke gaban mu.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yaro ɗalibin Malam Sa'idu Mai Kwano tataccen maƙaryaci ne. Ya ɗauko wani tsohon bidiyo ya yaɗa, ya ce yana hilin sukuwa. To yanzu mu muna yi ne a live, live ake ɗaukan mu, muna hilin sukuwa farfajiyar sama hawa na ɗai. Duk wanda yake jihar Sokoto ya san hilin sukuwa hawa na sama. Ga mu tare da al'umma muna jiran mu ga ɗalibin Mai Kwano, mu buɗa mai littafi, mu karanta mai, mu aza mai hannu nai. In bai gane wuri ba, ya kamata waɗanda sun ka gayyato shi su faɗa mai wuri, amma ya tabbata maƙaryaci. Domin addinin musulunci babu maganar ƙarya. Ya ce yana wurin jami'an tsaro, mun zo CID, dukkanin jami'an tsaron da suke CID sun ce ba wanda ya kira su, ba wanda ya zo wurin su. Mun sake sanarwa cewa ga mu cikin hilin sukuwa, mun zo tun ɗazu muna cikin hilin sukuwa muna jiran ɗalibin Mai Kwano, bai zo ba. Wannan ya tabbata maƙaryaci na, maƙaryaci na, kuma wallahi ka ji kunya. In dai uwa za ta haihi ɗa da sunan malamin addini ya zo ya yi ƙarya, dama an shirya mai wannan ne da nuhin ya zo, da nuhin cewa sai majalisar sarkin musulmi ta bashi takarda, sai ya koma wani ɗaki ya yi zage-zage ya ce ya zo Sakkwato. To yanzu ga munan yanzu cikin farfajiyar hilin sukuwa. Don haka duk wanda cikin farfajiyar hilin sukuwa, saboda haka duk wanda a Sakkwato in an tambaye shi zai faɗi wannan wurin, zai faɗi wannan wurin da muke. Saboda haka ɗalibin Mai Kwano, kaji kunya, kaji kunya, kaji kunya. Sai mu ce ja alhaqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Don haka dai kunya ka gama kunyar duniya, kuma insha Allah duk inda kake cikin Sokoto sai mun kamo ka mun yi ma karatu, sai mun haɗa ma cewa addinin musulunci bai yadda da astronomers ba, bai yadda da dogara da ilimin taurari wurin ɗaukar azumin Ramadana ko wurin ajewa ba. Ittifaki ne na malamai, ba wai saɓani ba. Za mu yi ma karatu insha Allahu. Har yanzu dai muna cikin hilin sukuwa, kuma in ka isa ka yi bidiyo ka nuna kanka cikin hilin sukuwa. In kuma baka iya wannan, tsoro kake ji, to don Allah ka faɗa mana inda kake, yi bidiyo ka faɗi inda kake duk jihar Sokoto. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, muna nan a ofis ɗin AIG na nan jihar Sokoto, kuma yanzu za a haɗa mu da jami'an tsaro don zuwa a gudanar da wannan munazara cikin kwanciyar hankali kuma a ƙare ta lafiya, kuma jama'a su fuskanci abin da ake buƙata. Da haka AIG bai ƙaraso ofis ba, muna ɗan jiransa, amma an ce mana a kowane lokaci zai iya shigowa ofis yanzu haka. A kowane ofisi, a kowane lokaci zai iya isowa ofis ɗin nasa. Don haka abin da ni nake tsoro shine kada ya tattara ya nasa ya nasa ya ce ba mu ƙaraso ba. Da Allah duk wanda zai iya magana da su, ko dai ya zo nan ofishin AIG don mu koma tare, ko kuma ya zauna ya jira mu a can ɗin kada ya tafi. Eh, ya zauna ya jira mu a can kada ya tafi da Allah. Eh, muna haɗa shi da Allah, da Allah a tsayar mana da shi, da Allah. Da Allah dakatar mana da shi. Kada ya ce ai ba mu zo ba, bari ma zai tattara ya tafi. Eh, ku ce masa da Allah ya kwantar da hankalinsa ya jira mu yanzun nan. AIG zai iso ofis kuma za mu ƙaraso insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa musulmi a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗai. Wannan shine dalilin mu da hujjan mu na cewa jami'an tsaro a jihar Sokoto suna neman kwanciyar hankali da duk abin da zai kawo zaman lahiya. Wannan yaro ya taho ya yi bidiyo ya ce yana wurin jami'an tsaro. Mun yi tattaki mun tai har CID, mun je baya can. Muka dawo muka ce muna hilin sukuwa don a zo a yi abu cikin kwanciyar hankali, mu buɗe littafai mu karanta, wanda jami'an tsaro na jihar Sokoto sun ba da haɗin kai, kowa yana ganin irin gudunmuwar da suke basuwa domin a samu kwanciyar hankali. Matsala ce da za a buɗe littafi a karanta, ga hujja ka ga hujjar mu, amma saboda bai da hujja bai iyawa, ya zo ya yi ƙarya ya ce yana wurin jami'an tsaro, baya wurin jami'an tsaro. Yanzu ga jami'an tsaro na jihar Sokoto muna tare da su, muna fatar ku shaida, Allah kuma shaida na, wannan yaro ƙarya ya kai, ƙarya ya kai, ƙarya ya kai. Saboda haka yanzu dai duk duniya za ta shaida wane ne maƙaryaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Yanzu ƙarfe 10:48 na sahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Abin da ya faru yanzu a ofis ɗin Commissioner of Police na nan jihar Sokoto shine waɗannan 'yan sanda da aka gani tare da Musa Lukuwa ko kuma abin da Murtala Asada, ɗalibin Musa Lukuwa, ba 'yan sanda ba ne tare da shi, 'yan agaji ne daga masallacinsa. 'Yan agaji ne daga masallacinsa, babu ɗan sanda ko ɗaya tare da shi. Kuma babu inda ya sanar da hukumar 'yan sanda a faɗin jihar Sokoto. Kaga baka sanar da hukumar 'yan sanda ba, ka ɗauki 'yan sandan bogi, ka ɗauki 'yan agaji sun sa uniform, ka tafi da su filin sukuwa, ka gayyato mutanen Sokoto baki ɗaya, ka gayyato Sokoto ga baki ɗaya, kowa ya zo da kare da doki. Mu kuma mu je mu shiga cikin wannan taro saboda ba mu da lissafi, ba mu da hankali, ba mu san me muke ba. Kun ga ai jama'a, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu abin da aka shirya jama'a, zama yana nan daram, zama yana nan daram. Ba za mu bar Sokoto ba, ba za mu bar Sokoto ba sai an yi wannan zama da izinin Allah da taimakon Allah. Yanzu mun fito daga ofishin CP, za mu je zuwa ga masarauta, wato gidan ko fadar sarkin musulmi, don karɓo takarda wacce za ta ba wa jami'an tsaro damar shiga cikin wannan lamari da kuma ba da jami'ansu don ba da tsaro da kuma tanadar wurin da za a yi wannan abu. Yanzu a ba da jami'an tsaro na original, waɗancan abin nan ne, ‘yan agaji ne daga masallacinsa ya ɗebo su. ‘Yan agaji ne ya ɗebo daga masallacinsa, komai zai iya faruwa jama'a. Wannan taka tsantsan da muke yi yana da kyau. Yana da kyau saboda ba ma so mu haddasa kowace irin fitina a wannan jiha ta Sokoto. Mun zo ne mu kawo zaman lafiya, mu kawo ci gaba, mu warware wa al'umma abin da ya shigar musu duhu. Mun zo ne mu warware wa al'umma, mu wayarwa da mutane kai akan wannan lamari na addini. Da haka za mu ɗauki duk wani mataki na daƙile wani dalili da zai iya kawo rikici. Wannan tafiya filin sukuwa, kun san Murtala Asada shi ya tsiri wannan magana. Ba wanda ya ce a je a yi wannan zama a filin sukuwa. Ba ya za a ya ce wai munazara ce za a yi ta a filin sukuwa. Ya za a ce munazara ce za a yi amma a filin sukuwa za a tara mutane? Kaga ka kashe wayarka ka tafi filin sukuwa don ka yi bidiyo da 'yan agaji, ka ce ka kira 'yan sanda ba a zo ba. To kaga da mun amsa mun tafi wannan filin sukuwa ɗin inda ba 'yan sanda ba ne tare da shi, kama yadda kwamishina ya tabbatar mana. Ba 'yan sanda ba ne tare da shi a filin sukuwa. Da mun tafi filin sukuwa ɗin nan, da tattaunawa ba za ta yiwu ba, za a tada hayaniya, za a ji wa mutane rauni, za a yi tarzoma, za a daki wasu, mai wa a zubarwa da wasu jini. To mu kuma ba mu zo don mu haddasa wata fitina ta a daki wani ko a zagi wani ba. Mun zo ne a tabbatar da wannan ƙadiyya ta ilimi cikin ruwan sanyi. Me ya kai mu filin sukuwa? Me ya kai mu filin sukuwa? Ina fata muna fahimta. Da haka kaga me zai sa ka je filin sukuwa ka gayyato mutanen Sokoto? Gabaki ɗaya garin Sokoto aka shirya aka tafi filin sukuwa da kare da doki da 'yan daba da ɗaliban ilimi da mutanen gari da wawaye da jahilai, duk aka je aka haɗu. To kaga komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa a wannan filin sukuwa. Da haka kuskure ne babba mu amsa masa mu shiga wannan filin sukuwa, ba daidai ba ne.
Makirci ne ya shirya, wata dabara ce ya shirya. To amma da taimakon Allah da iyawar Allah za mu warware ta, kuma za mu karɓo takarda yanzu daga fadar sarkin musulmi. Za mu karɓo takarda wacce da ita za mu dawo yanzu ofishin CP, za mu dawo ofishin Commissioner of Police, za mu kawo masa wannan takarda in Allah ya yarda za mu karɓo yanzu. Kuma daga nan Commissioner of Police zai yi umarni 'yan sanda, jami'an tsaro na gaskiya su shiga cikin zancen a gudanar da abin da ya kamata insha Allah ta'ala. Da haka jama'a a ci gaba da haƙuri, ko ya kashe wayarsa, ko ya kashe wayarsa, jami'an tsaro za su nemo shi duk inda yake a cikin jihar Sokoto. Insha Allah ta'ala, ko ya kashe waya, jami'an tsaro za su je har gida za su ɗauko shi. Kuma in Allah ya da jama'a, da izinin Allah wallahi za a yi wannan munazara. Da haka ƴan uwa da suke fatan su ga wannan munazara mai albarka, jama'a ku ci gaba da haƙuri, za mu bi ta ta hanyar da ta dace. Za mu yi haƙuri, dama Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kuma Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Da haka Allah yana tare da mu, za mu yi haƙuri. Duk wannan propaganda da yake a social media, za mu tsaya mu nutsu mu bi abin ta hanyar da ya kamata har abin ya tabbata yadda zai wa al'umma amfani, kuma babu wata cutarwa ko wani rikici da ya faru a wannan jiha ta Sokoto mai albarka. Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a, sai mun dawo daga gidan sarkin musulmi za ku ji rahoton da muke ɗauke da shi insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Ga gidan sarkin musulmi ma gaban mu nan. Mun iso gidan sarkin musulmi, barin haska muku. Mun iso fadar Sultan sarkin musulmi. Mun iso fadar Amirul Mu'minin na Najeriya, sarkin musulmi na nan Najeriya. Mun iso fadarsa kamar yadda kuke gani, kuma za mu karɓi wannan takarda, kuma yanzu za mu juya zuwa wajen CP har sai lamarin nan ya tabbata ta hanya da tsari da ya kamata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga makatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.